يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka da muka saba haɗuwa da ku cikin littafinmu na Aujazul Khitab, littafin da ke bayanin matsayar Shi'a, musamman kuma Shi'a Isna Ashariya, waɗanda suke riya cewa suna da limamai shugabanni guda 12. Littafin yana bayanin matsayin Shi'a dangane da sahabbai, wato yana faɗan aƙidar Shi'a kan sahabbai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karatu ya fara tafiya, mun ɗauki ɗaya daga cikin majalis 10 da malam ya ƙulla a wannan littafi, wanda a cikin wannan majalis mun fara kawo maganganun 'yan Shi'a da suke tuhumar sahabbai da cewa gaba ɗayansu sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in banda uku ko huɗu. Maganar farko a wannan babi, wanda ɗaya daga cikin malumansu ya faɗa, wanda ake kiransa Tustari, ya faɗe ta cikin littafinsa Ihqaqul Haqq. Shi Tustari yana daga cikin manya-manyan maluman Shi'a, yana cewa: kama ja'a Musa lil hidayati wa hada khalqan kathiran min bani Isra'ila wa ghairihim fartaddu fi ayyami hayatihi wa lam yabqa fihim ahadun ala imanihi siwa Harun alayhi salam. Yace: كذلك جاء محمد صلى الله عليه وسلم وهدى خلقا كثيرا، لكنهم بعد وفاته ارتدوا على أعقابهم. سبحان الله. To wannan malami nasu a wannan littafi da na ambata, Ihqaqul Haqq, shafi na 316, yana cewa kuma kamar yadda Annabi Musa ya zo da shiriya, dukkan annabawan Allah, Allah yana ba su shiriya abin da za su rayu a kansa, sai a ce shiriyar manzon Allah wani, shiriyar Annabi Musa, shiriyar Annabi Isa, shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah na cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Kaga Allah ya turo shi da shiriya. Allah shine wanda ya turo manzansa, ya turo manzonsa da shiriya da kuma addini na gaskiya domin ya ɗaukaka musulunci akan addinai gaba ɗayansu, ko da mushrikai ko kafirai sun ƙi. To a nan yana magana kan shiriyar Annabi Musa da cewa Allah ya zo da wata shiriya daga Ubangijinsa. Sa'an nan da ya zo ya yi ta karantar da mutane, ya nusar da su, ya musu da'awa zuwa ga wannan shiriyar cewa su yi aiki da ita, shine wahada khalqan kathiran. Wannan maganan magana ne ta ɗaya daga cikin maluman Shi'a, tana cike da shubuhohi da matsaloli da kuma tuhumar sahabbai da cewa sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to Annabi Musa ya zo da shiriya kuma ya shiryar da mutane da yawa daga cikin mutanensa masu suna ko kabilan Banu Isra'il, Yahudawa kenan. Sa'an nan wa ghairihim, ba ma Yahudu kaɗai ba, har wasu ma wanda ba Yahudawan ba, wasu sun shirya da shiryar da ya zo da ita. Asali shi manzo ne da aka turo shi zuwa ga mutanensa. To haka dukkan annabawa gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana turo su ga mutanensu. Walaqad arsalna Musa ila qaumihi kaza, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, walaqad arsalna ila Thamud akhahum Saliha da sauransu, wa ila Thamud akhahum Saliha, wa ila Adin akhahum Huda akhahum, sa'annan ila qaumihi, ila qaumihi, haka Qur'ani ya nuna. To amma shi wannan dan Shi'an yana nuna cewa Annabi Musa ya zo da shiriya kuma ya shiryar da mutane daga Banu Isra'ila da kuma wani Banu Isra'ila. Ya ce sai dai kash, sun yi ridda a lokacin rayuwarsa, irtaddu fi ayyami hayati, tun yana da rai, tun kafin ya koma zuwa ga Allah, tun kafin ya rasu suka yi ridda. La'alla yana nufin lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Annabi Musa zuwa ga miƙatinsa, wani gu da wani lokaci da Allah zai gana da bawansa Annabi Musa. La'alla wannan lokacin yake nufi shi wannan malami daga cikin maluman Shi'a, wanda da ya tafi ganawa da Ubangiji an samu da dama daga Banu Isra'ila wani ya batar da su, Samiri, fa adallahum Samiri. Allah ya ce sai Samiri ya batar da su ta hanyar fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, ya fitar musu da wani dan maraki, yayi mutum mutuminsa haka da jiki, sa'an nan kuma ya zama yana da wani sauti, in an taba shi zai wani ƙara, har haɗa wasu huli abun ƙawan mata na zinariya da sauransu, ya ƙera ɗan maraƙi, in an taba shi yana wani ƙara, yana wani abu makamancin wannan. Sai ya ce to wannan shine abun bautan ku, kuma shine abin bautan Annabi Musa. Faqala hadha ilahukum wa ilahu Musa, wannan shine abin bautan ku, wannan shine abin bautan Musa, don haka ku bauta masa. Fanasi. To Annabi Haruna ya musu wa'azi, wala qad qala lahum Haruna min qablu ya qaumi inna ma futintum bihi, abun bautan ku ba daga zinari aka yi shi ba, wannan abin wani abu ne da Allah ya kawo muku jarabawa. Wannan mutum ya ce shine ubangijinku, da dama daga ciki suka gaskata. Inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu, abun bautan ku ba daga zinari aka yi shi ba, abun bauta ne wanda babu abin bauta da cancanta sai shi, wasi'a kulla shay'in ilma. To sai zama sun yi riddadin, sun yi bauta dan maraki. Daga baya Annabi Musa ya dawo ransa a ɓace, har yake cewa ɗan uwansa, ma mana'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri, me yasa baka bi ni ba ka tafi waje na lokacin da kaga sun bata? To yake cewa la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lam tarqub qawli, kamar yadda Allah ya hakaito a cikin suratul Taha da cikin suratul A'raf kissar. To la'alla a nan maganar nasa yana nuna dai abin da ya faru lokacin ya tafi miƙati, walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilaik, har aka samu wannan jarabawar mutane da yawa suka yi ridda, daga baya suka abinan da Annabi Musa ya zo aka musu wa'azi, aka ja kunnensu da sauransu. To yana cewa Annabi Musa ya zo da shiriya kuma ya shiryar da mutane, sai dai sun yi ridda lokacin yana da rai. Ya ci gaba da cewa walam yabqa fihim ahadun, Tustari daga cikin maluman Shi'a ya ce ba wani daga cikinsu da ya wanzu ala imanihi akan imaninsa siwa Harun, in banda Haruna alaihi salam, duk sauran sun kafirce, sun yi ridda, sun yi bautan dan mariki. To bayan ya gama da Annabi Musa, ashe wai misali yake so yi don ya nuna cewa sahabbai ma sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya zo musu da shiriya, amma sai dai yana rasuwa kuma sai suka yi ridda. To sai ya ce kazalika ja'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa hada khalqan kathiran. Haka kamar yadda wancan ya faru da Annabi Musa, to haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo kuma ya shiryar da mutane da yawa. Aka samu musulmai tun musuluncin bashi da ƙarfi a Makka, ana samu ɗaiɗaiku suna musulunta, haka har aka je Madina, sai zama musulman sun yawa a Makka, sun yawa a Madina, sun yawa a sauran garuruka da ake da su na kusa-kusa. Daga ci aka samu mutane da yawa sun musulunta. Ya ce to ji dan shi annan lakinnahum ba'da wafatihi, sai dai waɗannan mutanen kuma bayan yayi wafati, bayan ya rasu, irtaddu ala aqabi, mai suka yi ridda, suka koma addinin da suka kasance a kansa a baya, suka koma kan dugadugansu, kan addinin su na kafirci na da. To kaga wannan magana za mu iya fitar da kan topic da muke magana a kansa, da'awar Shi'a al-Isnai Ashariya irtidada sahaba. Yan Shi'a suna da'awar cewa wai sahabbai sun yi ridda ba'da wafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. In nace yan Shi'a suna riya haka, sai kuma na shiga littafin Tustari Ihqaqul Haqq, sai na kawo wannan maganar, haka ya faɗe ta, maganarsa ce, ɗaya daga cikin malumansu. Kamar yadda Annabi Musa ya zo da shirya kuma ya shiryar da mutane da yawa, sai da suka yi ridda tun a rayuwarsa, ba wanda ya wanzu akan imaninsa in banda Harunu alaihi salam. To haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Ya zo da shiriya kuma ya shiryar da mutane, sai dai sun yi ridda bayan rasuwansa. Malamin yan Shi'a mai suna Tustari shi ya rubuta wannan magana a littafinsa Ihqaqul Haqq. Ashe wannan ba tuhumar sahabbai ba ne da cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda. Shi a maganarsa ko ware ko togance wasu bai yi ya ce a'a in ban da mutum uku ko mutum huɗu ko wani adadi, a'a bai yi ba. Shi kawai haka ya bayar da maganar azumi cewa sahabbai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda. To shine mai wannan littafi Professor Abdulkadir ibn Muhammad Atta ya ce wala in talabta min shi'a an yuqaddimu adillatan alja'atuhum ila hadha alqawl. Idan ka ce ya ku yan Shi'a, ina neman ku kawo dalilai, abin nema na a wajen ku shine ku bani dalilai da suka sa kuka faɗi wannan maganar, kuka yarda da wannan aƙidar, har ɗaya daga cikin ku ya buɗe baki ya faɗa ya rubuta a littafinsa Ihqaqul Haqq Tustari. Ina so in san dalilai, waɗanda dalilai ne ko a Ƙur'ani ko a sunna ko dalilai na hankali suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa sahabbansa suka yi mai suka yi ridda. Wala in talabta min shi'ati an yuqaddimu adillatan, su kawo dalilai alja'atuhum, dalilan da suka sa suka ɗauki wannan aƙidar, suka fakar da su dalilan da su suka yi riko sai suka faɗi wannan magana. La ra'aitahum, to za ka samu 'yan shi'an qadif tarau aqwalan. Yanzu wannan Tustari da ya faɗi wannan magana haka a sake, to me dalilin ka ya Tustari na faɗan wannan magana? Ya ce to za ka samu a littattafan 'yan Shi'a sun kawo su maganganu nasabuha zuran wa buhtanan, wai waɗannan maganganun su ne dalilansu na cewa sahabban sun yi ridda gaba ɗaya. Maganganun waye suka faɗe su? Nasabuha zuran wa buhtanan, sun jingina maganganun a matsayin ƙarya, sun ƙirƙiro manya-manyan ƙarairayi sun jingina su ilaman yadda'una annahum a'immatan lahum, sun ce a'imman su ne suka faɗa kuma a'imman nan masu gaskiya ne, shikenan tunda Aliyu ya ce sahabbai sun yi ridda bayan Annabi shikenan. To a littattafan su zaka samu madogaran Tustari kenan na faɗan irin wannan magana, tunda asali maganar su ce wannan, bai kawo ta da sanadi ko da a'a haka kawai kama ja a kaza fa kazalika ja'a Muhammadun wahada khalqan kaseera lakinnahum irtaddu ba'da wafatihi lakinnahum ba'da wafatihi irtaddu ala aqabihim. To ya kai Tustari, me dalilin ka? Sai ya ce a'a na samu magana ne daga masumai. Su waye masumai? A imman mu ɗin nan amsalu Ali ibn Abi Talib wa Muhammad ibn Ali al-Baqir wa Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq wa Musa ibn Ja'far al-Kazim wa ghairihim. Yace waɗannan a'imma da ya ambato, malamin ambato mana guda huɗu. Yace in ka koma littattafan yan Shi'an za ga suna kawo maganganun su ce Aliyu ya ce kaza bin Abi Talib radiyallahu anhu, Muhammadu ibn Ali al-Baqir shi ma ya ce kaza, Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq shi ma ya ce kaza, Musa ibn Ja'far al-Kazim shi ma ya ce kaza. Wato suna nasabta cewa waɗannan a'imman da ma wasunsu sun yi mai sun kawo maganganun da suke nuna cewa mutane sun yi ridda bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka dalilin shi Tustari da sauransu shine maganganun a'immansu, wanda su kuma suna ga maganganun a'imma kamar maganan Allah ne da maganan manzansa sallallahu alaihi wasallam. A'immansu guda 12 nan kowa ya faɗi magana, suka ce ƙaryata maganan imami kamar ƙaryata maganan Allah ne, daidai suke, ba bambanci. To kuma maganganun ba maganganu ba ne da suka zo da asani da sahiha, maganganu ne na ƙarya wanda babu sanadi daga wane daga wane, mutanen kirki amintattu wanda ake iya karɓar maganarsu, tare da cewa su ɗin suna cewa a'a asani ɗin suna da kyau, su a wajensu suna karɓan hadisai daga wanda suka ce ya ji daga wani, ya ji daga wani, ya ji daga Ali bin Abi Talib ya ce kaza. To ga maganganun, fa min al-aqwali allati nasabuha ila Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, daga cikin maganganun da suka nasabta suka jingina zuwa ga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yarda a gare shi, suka ce wai Aliyu ya ce, wai saboda ƙarya suka masa, wai ya ce innan nasa kullahum irtaddu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghaira arba'a ko ghairu arba'atin. Lallai mutane gaba ɗayansu, kaga innan nasa lafazin annas wadda ta game sai aka ƙara da kullahum, ana nufin annas na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kuma aka same su Ko suka ci gaba da wanzuwa da ransu har bayan rasuwansa. Sahabbansa da suke tare da shi a zamaninsa kuma ya rasu ya bar su. To lallai mutane wannan sahabbai ɗin gaba ɗayansu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu sun yi ridda in ban da mutum huɗu. Mutum huɗu ana nufin ko suna nufin Salmanul Farisi da Abu Dharr al-Ghifari da Miqdad ibn al-Aswad da Ammar ibn Yasir. Malam a baya ya ambata sunan ukun, ya ce to zadu Ammar ibn Yasirin ala thalathati sabiqin, ƙari akan uku da suka gabata wanda su ne Salmanul Farisi da Abu Dharr da Miqdad. Suka ce na hudunsu wadda su aka togance aka ce su ne ba su yi ridda ba a maganan Aliyu da suka nasabta zuwa gare shi zuran wa buhtanan, zuran wa buhtanan, suka masa ƙarya suka jingina maganan zuwa gare shi, suka ce ya ce in banda mutum huɗu, su ne waɗancan da kuma ƙarin Ammar ibn Yasir. To wannan dangane da Aliyu kenan da ƙaryan da suka masa akan wannan mas'ala. Wa min al-aqwali allati nasabuha ila Muhammad ibn Ali al-Baqir rahimahullah, yana daga cikin maganganun da suka nasabta zuwa ga Muhammad ibn Ali wanda suke kiransa Baqir, Baqirul Ulum, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya masa rahama. Suka ce wai Baqir ya ce kanan nasu ahla riddatin ba'da nabiyyi illa thalatha. Mutane, shi ma wai yana nufin sahabban kenan a maganan da suka nasabta masa, wanda ƙarya kuma suka masa. Sahabbai sun kasance duk sun yi ridda a bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai guda uku. A wannan riwayan uku, a wacce riwaya da ake ƙaryan danganta ta wa Ali bin Abi Talib guda huɗu. A wani lafazin suka ce wai ya ce irtaddan nasu illa thalathatu nafar. Shi Baqir Muhammad ibn Ali wai ya ce mutane sun yi ridda in banda mutum uku, illa thalathatu nafar, nan illa thalatha, nan illa thalathatu nafar. To kaga a nan ga maganan Ali da aka nasabta masa aka ce wai ya ce in banda huɗu duk sauran sun yi ridda. Nan kuma ga maganan suka nasabta Muhammad bin Ali al-Baqir, shi kuma wai ya ce in banda uku sauran kowa ya yi ridda. To malam ya ce wa qad wasafa shi'atu asani da hadhihi riwayati bi annaha mu'tabara. Waɗannan maganganu a darasinmu na baya mun ambaci littattafan Shi'a da suka ambace su, kamar na Ali bin Abi Talib. Idan ka duba Saqifa na Salim ibn Qais shafi na 92 da Al-Anwarun Nu'maniyya na Jazairi mujalladi na 1 shafi na 81. To sai kuma maganganu guda biyu, kana nasu ahla riddatin ba'da nabi illa thalatha da kuma irtadda nasu illa thalathatu nafar. Su kuma waɗannan sun zo cikin Rawdatul Kafi 111, Tafsirul Ayyashi mujalladi na 199, Ikhtiyaru Ma'rifatir Rijal mujalladi shafi na 6 da shafi na 8 da shafi na 11, da kuma ka duba Ilmul Yaqin na Kashani da Tafsirus Safi da Qurratul Uyun dun nasa da Burhan na Bahrani shi mujalladi na 1 shafi na 319, da Biharul Anwar na Majlisi mujalladi na 6 shafi na 749, Hayatul Qulub na Majlisi din shi ma mujalladi na 2 shafi na 837, Ad-Darajatur Rafi'a na Shirazi mujalladi sorry shafi na 223, da Haqqul Yaqin na Abdullah Shibr mujalladi na shafi na 218 zuwa 219. To a waɗannan wuraren in ka duba za ka samu waɗannan maganganu kuma duk littattafan su ne. To a cikin waɗannan littattafan nasu kuma wa qad wasafa shi'atu asani da hadhihi riwayat, suka ce ai isnadin waɗannan riwayoyin da muka ce Aliyu ya ce, Baqir ya ce, asani da ne mu'tabara. Wannan don su nuna maganar gaskiya ce kenan. Sanadin da muka samu magana nan da su sanadi ne da muke ɗaukan addininmu daga wani, daga wani, daga wani, daga Ali bin Abi Talib. Don haka maganar nan ta tabbata Aliyu ya ce, don haka maganar nan ta tabbata Baqir ya ce, in ji su. Bayan kuma asali ne da ya cika da maƙaryata da suka yi ƙarya wa Ali, suka yi ƙarya wa Baqir, suka ce wai ya kaffara sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewa dukkan su sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan to shine madogaran su, tunda su a wajen su suna cewa maganan Imam kamar maganan Allah ne, kamar maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Kuma sun ce maganar ya tabbata zuwa ga Imam, ko Imam Ali ko Imam Baqir Muhammad bin Ali ko sauran. To wani biyu kenan daga cikin su mun ji maganar su da lafazin maganar a yadda aka nasabta musu, aka yi ƙarya zuwa gare su. Malam ya ce wa hunaka riwayatun ukhra, akwai wasu riwayoyin na daban makzuba wadda su ma aka yi ƙaryan su. Mala shi'atu biha kutubahum wa nasabuha kadhiban wa buhtanan ila adadin min a'immatihim. Akwai riwayoyi na ƙarerayi wanda suka nasabta su zuwa ga wasu daga cikin a'immansu, kamar Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq da Musa ibn Ja'far al-Kazim, suka ce wai su ma sun faɗa kwatankwacin riwayar Aliyu da ta gabata da riwayar Muhammad bin Ali al-Baqir. Kenan ba waɗannan guda biyun da muka ji lafuzan su ba ne. In kana so ka ga waɗannan riwayoyin, za ka iya koma babban littafin malamin kifi shi al-ithni ashari min sahabati rasulullah mai mujalladi 3 mai shafi fiye da 1600, za ga sauran maganganu. To bayan wannan mun ji claiming ɗinsu, mun ji da'awarsu cewa wai sahabbai sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji kuma in ka nemi dalili a wajen su kamar Tustari, ka ce to ina dalilin ka, zai kawo maka cewa a gashi a imma mun samu sun faɗa, kuma mun samu da asani masu kyau. To mun ji da'awarsu, mun ji kuma dalilin su. To sai mu dawo batun raddi a gare su. Wala raiba anna haula ila imma at-tayyibin bari'una min zalika wa ma nasabahu ilaihim ash-shi'a huwa mahdhuf ifkin muftaran. Sai dai abin da ba ma shakka, abin da muke da tabbaci 100% shine waɗannan a'imma ɗin, Ali bin Abi Talib, Muhammad bin Ali al-Baqir, a'a Ja'far as-Sadiq, Musa al-Kazim da sauransu, wanda aka nasabta musu wannan magana take nuna dukkan mutane kafirai ne. Wai Aliyu bin Abi Talib ya ce dukkan sahabbai kafirai ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sun kafirce in banda mutum uku, kuma mun ji sunan mutum uku ɗin. To amma kuma ya ci gaba da zama ƙarƙashin mulkin Abubakar da Umar da Uthman a khalifancin su, kuma ya taimake su da nau'ukan taimakon da suka nema daga wajensa. Suna nan a kafirai ɗin, sun canza addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ya kasa gaya musu, kuma ya shiga cikin tawagar su da za a je ko yaƙi ko kaza a matsayin ɗaya daga cikin sojoji, ya je yaƙi kuma kafirai da su, kafirai su yaƙi kafirai. Yana ganin su kafirai da dukkan sahabbai suke tare da su, saboda a da'awansu ba su bashi mulki kai tsaye bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, na haka sun kafirce, kuma yana jin kafirai ne su. Kaga wannan yana nuna maka kenan ƙarya ce aka jingina ta zuwa ga waɗannan a'imma. La raiba anna haula'i a'imma, su Aliyu, su waɗannan a'imma din at-tayyibin bari'un, wallahi tallahi sun barranta min zalika, daga waɗannan maganganu ba su yi ba, ƙarya aka musu. Wa ma nasabahu ilaihim shi'a, wannan maganganu suka nasabta musu, huwa mahdu ifkin muftaran, ƙarya ne da suka jingina ta zuwa gare su. To dai saboda ana nuna min lokaci yayi, zan tsaya a nan. In muka zo za mu ci gaba da bayanin, wato wannan abin ƙarya ne aka yi wa waɗannan bayan Allah ɗin. Sai ku ci gaba da dakatar mu. Allah ya fahimtar da mu addininsa.